Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin, muna buƙatar da a taɓa alamar subscribe kamar yadda ya nuno a ƙasan nan, sannan a taɓa ƙararrawa domin samun dukkan tutorial ɗin mu a kowane lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da kasancewa da Arewa Teach a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka yi bayani ko muka yi alkawarin cewa za mu fara gabatar da tutorial akan yadda za ka ƙirƙiri YouTube channel account. Wato yadda za ka ƙirƙiri YouTube account channel wanda kai ma za ka iya ɗaura bidiyo kamar yadda muke ɗaurawa, sannan kuma za ka iya samun kuɗi ta hanyar ɗaura wannan bidiyon. So yau, kasancewar wannan shine tutorial na farko, za mu yi jawabi ko za mu yi ƙarin haske ko kuma za mu yi gabatarwa akan menene YouTube channel, sannan wasu hanyoyi ya kamata na bi domin na ga na yi nasara har YouTube sun fara biya na kuɗi, wanda shine jigo wajen gabatar da tutorial ɗin. So da farko, wato shi YouTube, wato YouTube manhaja ne ko kuma in ce website ne da aka buɗe shi domin ɗaura videos. Wato YouTube an buɗe shi ne saboda ɗaura videos kawai, babu wani hoto ko audio ko wani abu makamancin haka. An buɗe YouTube ne domin kawai ɗaura videos, ya videos wanda videos ɗin suke da alaƙa da nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa da faɗakarwa. Sau tari kuma akan samu wasu wanda sukan yi amfani da YouTube wajen sa wasu videos wanda ba su dace ba, kamar videos na batsa ko wani abu makamancin haka, wanda karan kan su YouTube ɗin ba su buɗe channel, ba su buɗe shi YouTube ɗin ba domin a dinga irin wannan abubuwan, saboda a cikin dokokinsu ma akwai bayanai da suka yi akan irin wayannan wanda suke ɗaura bidiyon batsa da wasu abubuwa, wanda karya dokoki ne ko kuma karya ka'idar su ne su YouTube ɗin. So da farko, yayin buɗe YouTube ana buƙatar abubuwa wajen guda uku ko in ce huɗu. Abu na farko da ake buƙata yayin buɗe YouTube shine ana buƙatar email address, sai kuma number waya, sai kuma isasshen lokacin da za ka samu domin gabatar da shi ƙirƙirar channel ɗin ko kuma in ce ƙirƙirar YouTube account ɗin. So bayan na samu wa'annan abubuwan, akwai kuma babban abu wanda kusan shine za a ce jigo, wato ƙoƙari ko kuma in ce dagiya akan abu. Ko da misali mu ɗauka sana'a ce wanda mutane suke yi a cikin gari, ba zai yiwu a ce lokacin da ka buɗe shago ko kuma ka buɗe sana'a ka yi tunanin cewa za ka samu ribar da wanda ya kai shekara 2 ko shekara 3 yana yi ba. A'a, in dai ba ɗaukakar Ubangiji ba, zai wahala lokaci ɗaya daga buɗe YouTube ko kuma buɗe shagonka a ce ka iso wani wanda ya yi shekara 5 yana yin kasuwanci, ba zai yiwu ba, sai dai in ɗaukakar Ubangiji ko kuma wata baiwa. So bayan ya kasance ina da email address, ina da number waya, me kuma ake buƙata yayin gabatar da YouTube account ɗina? Wato babban abu ko kuma makasudi wanda YouTube suka fi buƙata a wajen mutumin da zai ƙirƙiri account shine kasance kafin ka ƙirƙiri account ka zauna ka tantance cewa wani irin abubuwa ya kamata na dinga yi a YouTube ɗina wanda za su janyo al'umma su ji suna sha'awar channel ɗina. A misali, akwai YouTube account da yawa wanda suke amfani da misali ɗaura bidiyoyi irin na Hausa film wanda nishaɗi ne da wasu abubuwa. Akwai wanda kuma suke ɗaura videos misali na barkwanci irin comedy da wasu abubuwa haka. Sannan akwai wanda suka buɗe YouTube su dinga ɗaura bidiyo kamar misali na tallan magungunan Islamic da wasu abubuwa makamanta haka. Kamar misali mu channel ɗinmu na Arewa Teach an buɗe shi ne domin misali fasaha da kimiyya, wato za a dinga ɗaura bidiyo na technology ko kuma na wani abubuwa wanda suka danganci waya da kwamfuta, mutane suna gani. So kafin ka je ga buɗe YouTube account, akwai buƙatan ka zauna ka nutsu, ka fahimci ko kuma ka gano cewa wani abu ne ya kamata ka ƙirƙira ko kuma ka samar da account a YouTube wanda mutane za su dinga ƙirƙira. Kasancewar yanzu mutanenmu duk kowa ya raja'a kan cewa ɗaukowa fim ko kuma ɗauko misali bidiyo na comedy ko wasu abubuwa ka dinga ɗaura a YouTube. Ko da misali yanzu da nake wannan jawabin kai ka yi sha'awan ka buɗe YouTube ka dinga ɗaura comedy, to baran ce ba za ka samu komai ba. Amma abin dubawar shine jimawar da mutane suka yi suna yin wannan aikin. Tunda yanzu at least in an ce ka buɗe channel ka ɗaura comedy da wasu abubuwa, kafin channel ɗin naka ya sanu za ka sha wahala sosai. Amma kamar misali in an ce ka buɗe channel ka dinga ɗaura wasu abubuwa da suka danganci maganin Islamic da kuma wasu abubuwa wanda suke da alaƙa da kamar magani na gargajiya ko wani abu makamancin haka, za ka ga channel ɗin naka tafi wanda ya buɗe da zummar yin sa wato comedy a channel ɗinsa. Saboda Abin da babu shi ya kamata mutane su mai da hankali a kai, ba wai abin da mutane suke yi ba. Kusan majority abin da yake haifar da koma baya a YouTube na mutanenmu na arewa, tunda za ka samu mutum ya zo ya kirkiri account ko kuma ya kirkiri YouTube channel, so a maimakon ya zauna ya nazarin cewa bidiyon da ya kamata ya dinga sawa, kawai sai ya dinga zuwa yana ɗaukowa bidiyon wasu comedies da wasu abubuwa kai yana sawa a channel ɗinsa, wanda daga cikin ƙa'idodi ko kuma dokoki na su YouTube account ɗin shine babu yana da ka ɗauko bidiyon wani daga YouTube ko kuma daga wani waje ka zo ka sa shi a YouTube. A'a, su YouTube har kullum abin da suke so shine mutum ya zama cewa ya ƙirƙiri bidiyo nasa na kansa ya ɗaura a channel ɗinsa, wanda ta hakan shine zai taimaka musu wajen gane cewa wannan ya sabunta ko kuma ya kawo sabon abu wanda babu shi a duniyar YouTube. So idan ya zama cewa za ka dinga ɗaukowa bidiyon wasu kana ɗaura a YouTube, to gaskiya tun kafin a je ko ina ba, a su YouTube za su dakatar da kai, kasancewar ba su ƙirƙiri channel ɗin ba ko kuma website ɗin domin a dinga maimaita abubuwan da suke ciki. Sun ƙirƙire shi ne domin kawo sauyi ko kuma kawo sabbin abubuwa wanda da babu su a YouTube ɗin, yanzu ne ake kawo su. Saboda haka a shawarce ga wayanda suke so su buɗe YouTube account, to da farko su fara zama su yi tsam da ransu, su tsara jadawalin yadda suke so abun su ya kasance. Misali, ni zan ƙirƙiri channel ne domin ya kasance channel ɗina iya zan dinga koyar da wato yadda ake karatu na Turanci ko kuma yadda ake koyan Turanci ko kuma yadda ake koyan Fulatanci, ko kuma zan ƙirƙiri YouTube account ne domin na dinga ɗaura bayani akan maganin gargajiya, ko kuma yadda zan sa yadda za kawai dai ka ƙirƙiri wani abu wanda mutane ba su da shi, wanda in kai hakan shine zai taimaka ma wajen samun abin da baka tunani a harkar YouTube. So kasancewar mun ce yau a YouTube za mu gabatarwa ne akan shi YouTube, so kawai za mu takaita abin ne a mazannin gabatarwa. Yanzu bari mu misali ga shi karan kansa YouTube din da kuma wannan. Yanzu bari mu searching na Arewar Mu TV. Daga nan in mun lura ko mun fahimta, za mu ga shi wannan channel, ko kuma in ce wannan tasha ta Arewar Mu TV, za ku ga kaman suna da alaka da nishadantarwa da wasu abubuwa wanda suka daura. Kuma wannan abu shi ake kira da YouTube account, wanda shine muka ce za mu koyar da ku yadda ake yin irin wannan abubuwa. Daga nan in kun lura ga gashi a nan an rubuta amfanin da rake yake yi a jikin ɗan adam. Wato kaga shi kamar mai wannan channel din yana bayani ne akan lafiyar mutum ko kuma wasu abubuwa da suka danganci wato rayuwar mu. Sannan irin wannan abubuwan su ne su YouTube din suka fi buƙata, wato abinda mutane ba sa mai da hankali a kai ko kuma mutane ba sa yin bidiyo a kai, to irin sai kamata ka yi. Kada ya zama cewa kaga wani yana comedy yana samun kuɗi, ko kuma kaga wani yana bidiyo na waƙa yana samun kuɗi, kai tunanin cewa kai ma bari ka je kai irin nasu ko na makamancin haka. A shawarce gaskiya akwai buƙatar ya zama cewa ka ƙirƙiri wani abu wanda babu shi a duniyar YouTube. Kamar yanzu misali a wannan, kaga amfanin da rake yake a jikin mutum. So ni ban taɓa ganin ma wani labari ko kuma wani bidiyo makamancin wannan ba. To kaga iya shi wannan, iya shi kaɗai, su YouTube suna sha'awan irin waɗannan videos ɗin, saboda sukan taimaka wajen ƙara da kawo sabbin abubuwa wanda da babu su. A maimakon a ce mutum ya ɗaura bidiyo na waƙa ko na makamancin haka, in ka ɗaura irin waɗannan za su taimaka wa channel ɗinka wajen samun subscribers da views da dukkan wasu abubuwa, wanda su YouTube sun ƙayyade wasu ƙa'ida na subscribers da views da watching hours da ake buƙata mutum ya kai kafin a fara biyan sa kuɗi. So kasancewar mun ce wannan bidiyo namu zai zama kamar introduce ne, to za mu takaita ko kuma za mu tsaya a nan. In ya so a zuwa na gaba za mu fara bayanin yadda za a fara ƙirƙirar channel ɗin. So kafin mu je mu ga yadda ake ƙirƙirar channel, su YouTube account suna da dokoki, ƙa'idodi wanda dole sai mutum ya bi su. Ina jin a tutorial ɗin da za mu yi na gaba za mu yi ƙoƙari mu yi bayanin dokokin da kuma yadda za ka ƙaurace wa wannan faɗawa tarkonsu, tunda dokoki ne wanda suka shirya su a cewa idan mutum ya karya dokarsu, to ba ruwansu da jimawa da kai kana aiki da su. Ko da ka sa bidiyo 1000 ko 2000, ko da suna baka kuɗi, so za su iya dakatar da channel ɗinka matuƙar ka karya dokar su. To kun ga kenan akwai buƙatar a ce mun san dokokin kuma mun shirya wa yadda za mu kare kanmu daga faɗawa irin wannan matsalolin ko kuma wa'annan tarkon na YouTube. Saboda haka, tunda yau mun ce za mu yi gabatarwa, za mu tsaya a nan wajen. A tutorial ɗin da za mu yi na gaba, insha Allah za mu yi bayani ko za mu yi ƙarin haske Akan su dokokin YouTube ɗin. Bayan mun yi dokoki kuma, a tutorial ɗin da zamu yi na gaba zamu yi bayani kan yadda zaka fara ƙirƙira, wato matakin farko da ya kamata in sani yayin ƙirƙirar shi YouTube account ko kuma in ce channel account. So yanzu dai anan zamu dakata. A kasance da Arewa Teach a kowane lokaci, a taɓa alamar subscribe da ke ƙasa ko gefe, a kuma taɓa ƙararrawa domin samun dukkan bidiyon mu a kowane lokaci da muka yi uploading.